Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Guntun Gatarinka. Shirin Guntun Gatarinka shiri ne wanda muke kawo muku daga nan gidan talabijin namu na Kago Online TV. Shiri ne wanda muke tattaunawa da manya da ƙananan masana'antu, ko in ce kamfuna masu zaman kansu, inda jirgin namu na Kago TV yau ya garzaya zuwa wurin kamfanin Babangida Aliyu, wato Tinka 24 Hours Target Building and Design Construction Nigeria Limited. Malam Babangida, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, barka da zuwa. Barka da.
Allah, ko za ka gabatar ma masu kallo da kanka?
Sunana Architect Babangida Aliyu Tinka, wanda aka fi sani ana man laƙabi da Chameleon.
Comedian.
Chameleon.
Chameleon.
Ma'ana
Masha Allah. To, Malam Babangida, ga shi mun zo kamfani, mun ga komi nan, ga kayan aiki lahiya lau, komi alhamdulillah. Sai dai mu yanzu ba za mu iya gane cewa ba ga asalin aikin da aka yi ga wannan kamfani.
So, kamfani na dai ina abubuwa da dama. Ina creativity na abubuwa daban-daban. Ina yin plate number, ina zanen gida, muna kai POP da fenti da kuma wasu abubuwa. Har ma gwangwana ne da kuma ina kuma shi gadon gidanmu ne, na gaje shi kuma gado.
To, Malam Babangida, ganin cewa ga ayyuka nan daban-daban inda ba sai ka sha wahala ba kana iya samun aiki ko kuma ka samu aiki kamar yadda waɗansu ke gani. To kai me ya jawo hankalinka na cewa sai ka yi wanga abin sannan za ka samu aiki?
Gaskiya na yi karatun health technology. Bayan na ƙare, na ci neman aiki ban samu ba. Kuma na je na yi diploma in architect. Shi ma kan shi na ta process na aiki ban samu ba. Sai na ga ina da wanga talent ɗin, kada ya zube ga banza. Kusan harkar technology an ce is self reliant. Harka ce da za ka dogara da kanka. Shi yasa na ga ya dace ni ma in buɗe nawa kamfani wanda zan dogara da kaina ba tare da na samu wani lalura ba, kuma har ma wani ya ci ƙarƙashi na.
To kuma ana samun biyan buƙata duk da haka?
Gaskiya alhamdulillah, duk da dai an shiga yanayi wanda yanzu kusan ƙasa ma ba Zamfara kaɗai ba. Gaskiya an shiga yanayi wanda sai a hankali, ayyuka ma za ka ga kaci kaci suka ga, amma dai duk da haka alhamdulillah ana samun aiki.
To Malam Babangida, na ga yawanci masu irin wannan aikin naka sun tafi irin manyan tituna haka na cikin garin Gusau, don suka je suka buɗe shagunan su. Kai kuma ga ka nan ka zo nan cikin wagga anguwar ta Mutuwa Gefe, wanda zai zama kamar lungu ne gare ka, ba kowa zai san kana nan ba, balantana a kawo maka aiki. To kana kan samun aikin?
Ka san masu iya magana sun ce mai tallar zuma ka tallar zaƙi, mai zuma ka tallar zaƙi, mai maɗi kuma gida aka ce. Idan kana yin abu mai kyau kuma kana inganta shi, ko daga wata ƙasa za a iya zuwa a kawo aiki. Kuma yanayin ci gaban ka shi ne sa kai ma ka kai ga babbar santa ka buɗe naka waje. Domin kamar yadda Hausawa suka ce, da yayi bibi ka cika. Komai kai hankuri, insha Allah za a cimma inda ake nema.
Yanzu ga ka kai ne shugaban wannan kamfani. To akwai yara ƙarƙashin ka?
Eh, lallai yanzu ina da yara sama da ƙwara biyar haka wanda suke cikin.
Masha Allah. To yanzu abu na kusa ga na ƙarshe. Wani kira ko wani jan hankali za ka yi ga ita kanta gwamnati ko kuma masu hannu da shuni, ganin cewa sun shigo don su inganta muku sana'a domin ba ku tallafi?
Sai kira da zan yi ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni, a duk lokacin da suka ga irin masu irin waɗannan sana'o'i, musamman dai mu samari wanda muka son mu ga mun dogara da kanmu, yana da kyau su dinga tallafa musu, su zo su ji ra'ayoyinsu. Idan ma tallafi suke nema na kayan aiki ko injinona ko kuma jari, ya kamata su tallafa musu wanda za su samu ƙarfi su dogara da kansu, kuma har ma su jawo wasu da ƙannensu da 'yan anguwa wanda su ma za su amfana, saboda a yi maganin jobless da zaman banza. Saboda yanzu gaskiya akwai zaman banza da yawa a garin Zamfara, za a ga samari babu aiki, wani ma bai san ma inda zai samu ko sisi ba. Da Allah ina kira ga masu hannu da shuni ko gwamnati, don ta samu samari irin mu haka Masu son su dogara da kansu, su kokarta tallafa musu. Ta haka zai sa ƙasa ta ci gaba, domin wasu sun tsere mana da dama. Mafi yawanci kudu ma za ka ga suna tallafa ma wasu ba kamar mu nan. Ina fatan wannan kira zai samu.
To da ƙarshe, su matasa waɗanda ba su son su wahala, sun yi su samu sa'a su ci, su wani kira za ka yi?
Sa kamar yadda Bature ya ce, "No food for lazy." Gaskiya duk wanda ya zamo rago, gaskiya ba zai samu nasara a rayuwa. Wannan rayuwa ta mu ta duniya, lahira ba a samun ta wallahi bagas. Ita kanta lahira sai ka yi aiki, bari ita ma duniya. Wanda ya ce ya zauna, gaskiya zai ga zama, duk kuma wanda ya miƙe zai ga miƙewa. Kamar yadda Turawa suke cewa, "So many people have become professionals while others are sleeping." Su da dama wasu sun zamo sun samu nasara a lokacin da sun ka miƙe, su kuma wasu waɗanda sun kai kwance, sai dai ka ga suna hange-hange, ko ka ga mutum ta wuce da mota yana cewa, "Ai mu ma lokacin mu na nan tafe." Wallahi nan za ka tamme haka tsufa baka zama komai ba. Don haka it's better to wake up, and then you have to use the opportunity of your time before death, because time will not wait for you. It can take the every second to be the end of your life. Try to use the opportunity of your time before death. Shine kiran da zan yi ga samari. Allah a bar zaman banza, sana'a komi kankancinta ka riƙe ta, wallahi insha Allah za ka zama wani abu.